لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar 25 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442, wadda ta yi daidai da ranar 7 ga watan 5 shekara ta 2021 ta miladiya. Yau za mu tashi majalisi na 25 a cikin majalis inda muke na tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau za mu tashi Suratun Naml insha Allah. Akwai tambayoyi da aka rubuto. Akwai wannan wanda ya turo tambaya, wai yake yana neman cikakken bayani game da wani abu da ya ɗaure masa kai kuma yake neman rikita hankulan mutane game da post da wani malami ya ambaci sunansa yake yi akan sallar tarawi da kuma tahajjud, cewa zuwa masallaci yin waɗannan salloli haramun ne kuma bida'a ce da babu wata falala a ciki, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taɓa fitowa masallaci ya yi wannan salloli da mutane ba, haka ma sahabbansa. Wai riya ce kawai take sa ana yin hakan, kuma duk limamin da ya ɗaga murya sai Allah ya yi masa hisabi don ya hana mutane bacci. Malam, dan Allah, cikin rudani ne, amma babu rudani da rarrabuwar kai a cikin wannan tsakanin musulmi. Ba wanda zai yi wannan magana in ba jahili ba. Wanda zai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito masallaci ya yi sallar tarawi ba kuma sahabbansa ma ba su yi ba, wannan jahili ne. Sai a sanar da shi. Sai a sanar da shi. To amma yanzu kowa saboda social media zai iya buɗe feji ya rinka turo post. Idan zai faɗa aya wadda zai je ya ɗauko a littafin da aka fassara, sai ya zamanto shi ma malami ne, haka kuma za a rinka faɗa. Akwai wanda so yake a san shi saboda ya zo da wani abu bako. In mutum kana wanda suka zamanto su ne suke karantar da mutane Alkur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke sanar da su hukunce-hukuncen Allah, suke gaya musu Allah ya ce, kuma ake mayar da al'amari na fatawa zuwa wajensu, su ne za su yi magana akan addini. Amma wanda yake so ya samu suna ta hanyar irin post da zai rinka yi ta Facebook, yadda ba za a san shi ba sai da irin waɗannan bakin matsaloli, to dama wannan an san manufarsa, so yake a san shi da wannan. To duk wanda kuma ya so a so shi, a san shi ta hanyar zuwa da wani abu bako a cikin addini, to wannan yana da wannan sai a yi masa addu'ar Allah ya tsarkake zuciyarsa daga cutar da take damunsa. Cuta ce ta zuci. Cuta ce ta zuci da waɗansu ta mutane ta hakan nan suke neman su samu shuhura. Shi kuwa ɗaukaka sunan mutum da shuhura abu ne wanda Allah ne yake yi, abu ne wanda yake Allah ne yake yi. Ka kankan da kai zuwa ga Allah, ka bi umarnin Allah, sai Allah ya baka abin da yake ba mu bayinsa salihai. Kuma menene, wace shuhura zaka nema a duniya? Wace me zaka nema dan duk duniya an ɗaukaka sunanka? Idan kai watsatse ne wajen Allah, me wannan zai amfana maka? Me zai amfana maka? Saboda haka wannan maganganu ne na jahilci da ya wajaba a wato mutane su kau da kai gabarinsa, su mayar da al'amari zuwa abin da ulama'ur rabbaniyun suke faɗa. Babu wani alim, babu wani masani rabbani da zai faɗa abin da yake tabbatacce a cikin littattafan sunna da littattafan fikihu ga baki ɗaya ya ce wai wannan bid'a ne kuma haramun ne. Wani littafi na fikihu ya faɗi wannan? Wani littafi na fikihu wanda yake malamai sun rubuta shi shekaru aru-aru wanda zai faɗi wannan? Allah maɗaukakin sarki ya mana maganin wannan. Wannan cuta ce, cuta ce a cikin zukata. Babu wanda zai faɗi wannan in ba wanda yake da cuta, in ba wanda yake da cuta a cikin zuciyarsa ba.
Allah ya sauke. To sannan wannan ya ce da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Sauran wannan addu'a Allah ya karɓa, kuma sauran malamai ma su ma su shiga ciki, Allah ya ba su, ya ba mu gabaki ɗaya, ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya ce ni ne ban samu sallar isha ba, sai na yi niyya na bi liman lokacin da aka fara tarawi, sai ya kasance shi limamin sai ya yi raka'a huɗu, sai ya yi raka'a huɗu yake zama. To malam, ya ya kamata na yi domin cika sallar isha ta? To shi da yake sai ya yi raka'a huɗu yake zama, yana zaman tahiya a tsakanin raka'a biyu ko baya zaman tahiya a tsakanin raka'a biyu? Idan huɗu, sai yayi huɗu yake yin sallama, sai yayi huɗu yake yin sallama. To wannan kun ga sallarsa bata cika ba, domin ya bar zaman tahiya na tsakiya. Saboda haka al'aula wanda yayi wannan da niyyar sallar isha, wannan raka'a huɗu da yayi, abin da ya wajaba yayi ba ma aula ba, abin da ya wajaba wannan sallar da yayi tare da liman ta zamanto nafila. Idan ya ga limamin mai raka'a huɗu ne a straight wanda ba a zama a raka'a ta biyu, to ta zamanto masa nafila, ba za yi ta zamanto sallar isha ba, ba zai yi ta zama don ba yadda zai iya gyara ta. Tunda in ya yi liman bai yi sahau ba, ballantana a ce shi ya yi sujada qabli a maimakon tahiya da liman din ya bari, wanda ya ce shi bai batta bisa sahau ba, ya batta ne amdan. Saboda haka sai ya maida ta ta zama nafila, in an yi sallama ya tashi ya sallar isharsa, ya ƙyale liman da ya ci gaba da raka'a hurhudinsa. Tunda amma da raka'a biyu yake sallama, sai ya bi shi, in liman ya sallama sai ya tashi ya kawo raka'a biyu. Wannan an ruwaito daga tabi'ai su Ata ibn Abi Rabah, duk sun yi fatawa da wannan, cewa idan mutum bai yi sallar isha ba, ya zo ya samu ana tarawi, ya shiga sallar tarawi raka'a biyun da sallar tarawi da ake da niyyar sallar isharsa. Idan aka yi raka'a biyu liman ya yi sallama, sai ya tashi ya kawo sauran raka'a biyunsa ya yi sallama. Kaga ya samu ladan jam'i da wanda bai samu ba na sallar isha din, tunda ya halatta mai yin farilla ya yi sallah bayan mai yin nafila. Ya halatta a bisa hadisin Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu. Amma yanda ya yi wannan, kamar yadda muka faɗa, sai ya mayar da ita nafila, sannan ya tashi ya sallar isharsa. Sai ya tashi ya sallar isharsa. Amma cewar ya yi sujada ƙabli a maimakon sujadar da bai yi ba, a wannan gaskiya ban ga mahallinta ba, saboda ita sujada ƙabli din ana yi ne bisa rafkanuwa, ba bisa da gangan mutum ya ba bisa barin abin da yake na sallah ya bashi a bisa zaɓi ba, wanda an halatta a yi a nafila, amma a farilla ba a halatta ba. Shi yasa ne ma waɗansu malamai suke kira irin wannan zaman a matsayin wato wajibai, duk da Imam Malik yana kiransu sunna, amma sunnar da yake nufi yana nufin idan aka batta da gangan to ba ta da babu sallah, idan aka batta bisa rafkanwa za a yi sujada. To ita ce kuma su Imam Ahmad suke kira wajiba, wajibatu sa, don su suna cewa akwai arkan da wajibat da sunan. Malik kuma yake cewa akwai fara'id da sunnoni da mustahabbai. Na'am. To sannan wannan ya ce malam ina maka fatan alkhairi, Allah ya tara maka, Allah ya kara maka imani da tsawon kwana, Allah ya raba ka da iyaye lafiya, amin. Duk gaba ɗayan mu Allah ka amsa. Bayan haka malam, akwai wasu ayoyi a cikin kissoshin Annabi Musa da Fir'auna da suka zo a wurare daban-daban a cikin Qur'ani. Da Allah malam ina so a ƙara fahimtar da ni tafsirinsu. A cikin suratu Yunus Allah ya bayyana mana cewa babu wanda ya imani da Musa sai wasu zurriya daga cikin mutanen shi. A yayin da a cikin suratu Ghafir kuma aka hakaito mana labarin wani mutum mumini a cikin ahalin Fir'auna. Kuma menene labarin matsafan da suka kara da Annabi Musa? Shin su ma suna cikin Bani Isra'il ko kuma a cikin mutanen Fir'auna suke? Don haka a fahimtar da ni. Wato babu cin karo a cikin wannan. Ba wanda ya yi imani da Annabi Musa a cikin mutanen Fir'auna, a cikin mutanen Bani Isra'il, a cikin Bani Isra'il illa zurriyatun min qaumi, illa yara daga samari daga cikin mutanen Annabi Musa, saboda jin tsoron Fir'auna Ya fitine su. Amma muminin ali Fir'aun ai shi ba ƙibɗe ne. Haka zalika masu sihiri su ma ƙibɗawa ne. Sun yi imani tunda saƙon da aka aiko Annabi Musa da shi saƙo ne na imani da Allah da barin bauta ma wato gumakan da suke bauta ma da bauta ma Fir'auna. Sannan saƙo na biyu kuma ya saki Bani Isra'il tare da Annabi Musa, ya saki Bani Isra'il su tafi, ya daina bautar da su. To su Bani Isra'il su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su shari'a, ya ba mu Annabi Musa shari'a tasu. Amma su mutanen Fir'auna su an nemi su imani ne, su ba da gaskiya, su gaskata Allah. Saboda haka an samu mumini daga cikin 'yan majalisar Fir'auna wanda ya ba da gaskiya da Annabi Musa. Haka zalika masu sihiri su ma daga cikin mutanen Fir'auna ne, su ma sun ba da gaskiya, ba Bani Isra'il ba ne. Amma waɗanda a cikin mutanen Annabi Musa waɗanda kawai suka yi imani a cikin Bani Isra'il sai 'yan tsirari, 'yan samari, su ne suka yi imani saboda jin tsoro. Saboda haka babu cin karo a cikin wannan da wannan cewa su ne kaɗai suka yi imani bai kore imanin sauran ƙibtawa ba. Sannan wannan shi ma ya ce Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai amfani, amin. Tambaya ita ce, malam, mahaifinmu ne Allah ya yi masa rasuwa a cikin wannan azumin, to akwai basussuka da ya bari. To malam, zai yiwu mu ɗauke masa nauyin bashin ya koma kanmu, shi kuma ya sarayu a kansa? Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya mutu ana bin sa bashi, ransa a rataye yake har sai an biya masa. Dan Allah malam a saka shi cikin addu'a, Allah ya ji kansa da rahama, amin. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya haska kabarinsa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Idan kuka ɗauki bashi wannan zai yiwu, a wannan kun kyautata, kun kyautata saboda biya masa haƙƙi da kuma saboda hadisin da ka ambata na cewa ran mutum yana rataye da bashinsa har sai an biya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci ma baya yi ma mutum sallah in akwai bashi har sai an samu wanda ya ɗauki nauyin zai biya bashin. In ba a samu ba ko sai ya ce ku yi masa sallah. Har sai daga baya da Allah ya wasa'a, ya yalwata ma al'umma, ya yalwata ma manzo sallallahu alaihi wasallam, sai yake yin sallah akan kowa. In ma an bashi, amma an ana biyan, in ma ana bin sa bashi, sai ce shi ya ɗauki bashin. Ya ce man taraka dainan, man taraka diya'an, man taraka malan faliwarathatihi, wa man taraka dainan fa ilayya wa alayya. Duk wanda ya bar dukiya, to wannan dukiya tana wajen magadansa. Wanda kuma ya bar bashi, aw daya'an, ko kuma wani nauyi wanda yake a kansa ana jin tsoron zai tarzauta, zai tozarta, fa ilayya wa alayya, a kawo zuwa gare ni kuma yana kaina. Saboda haka yasa waɗanda suke ba su da shi sai a biya musu daga baitul mal. To shine a ƙarshen al'amari. Don haka a yanzu, har yanzu din, idan babu na baitul mal da za a biya ma mutum, aka samu 'ya'ya suna da shi suka biya ma mahaifinsu, to sun sauke masa nauyi. Ko kuma aka samu wani daga cikin mutanen kirki ya biya, an sauke masa nauyi. Abu ba mu da wannan gatan na baitul mal, ba mu da shi, ba mu da shi. Na'am.
Mutumin da ya bashi a kansa.
Mutumin da
ya mutu da bashi a kansa, wai baya samun daɗin kwanciyar kabari.
To akwai dai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana yafe ma mutum wanda ya mutuwar shahada, ana yafe masa komai illa bashi. To kaga mai shahada ma an faɗa masa wannan, to ballantana kuma wanda yake, tunda mai shahada a aljannar ransa yake tafiya direct. To amma duk da haka bashinsa zai zamanto nauyi ne a kansa. Amin, Allahumma amin. To za mu tashi. Na'am. Wanda idan suka ce sun ɗauki bashin, ai haƙƙin sun, in suka ce sun ɗauki bashin, wannan ya zamanto nauyi a kansu, dole su nemo su biya. Kuma irin wannan shine wanda yake halatta mutum ya yi roƙo. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Qabisa yana cewa roƙo baya halatta sai ga ɗayan mutum uku. Daga ciki ya ambaci wanda yake ya ɗauki hamala, shine nauyi.
Kamar shine ya ce zai biya bashin da yake kan wani. To wannan in bai samu yadda zai biya ba, ya halatta ya tambaya har ya samu domin ya sauke wannan nauyi. Idan mutum ya lizumta ma kansa, ya lizumce shi. To za mu tashi kamar yadda muka ce Suratul Naml. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون.
Allah jalla wa'ala ya ce Tasin. Wannan sura ita ce aka ambace ta da Suratun Naml. Haka aka ambace ta da wannan suna, kamar yadda Imamul Bukhari ya ambace ta haka a cikin Kitabut Tafsir na Jami'us Sahih ɗinsa, kuma a cikin Al-Itqan na Al-Imamu Suyuti da ya ambaci sunayen surori, haka ya ambace ta da Suratun Naml. Kuma amma ya ce duk da haka ana ce mata Suratu Sulaiman, wato suna biyu wanda Imamu Suyuti ya taƙaita akan sunayen wannan sura. Suratun Naml ma'ana tururuwa, saboda ambatonta ya zo a wannan surar ne kaɗai a cikin Alkur'ani, bai zo a wata sura ba. Waɗansu sun ambace ta da suratu da su waɗansu, kamar inda Alƙadi Ibn al-Arabi ya ambata a cikin Ahkamul Qur'an, waɗansu sun ambace ta da Suratul Hudhud, surar tsuntsun hudu-hudu, saboda shi ma ambatonsa ya zo a cikin wannan sura mai albarka. An ambace ta da Suratun Naml ɗin kamar yadda muka gani saboda kissar tururuwa wadda za ta zo. An ambace ta kuma da Suratu Sulaiman saboda babu inda aka ambaci mulkin Annabi Sulaiman da yanda a tafsilin yadda mulkinsa ya kasance irin a wannan sura, duk da an ambaci kissarsa a sauran surori kamar Suratu Saba da Suratul Anbiya da Suratu Sad. Sannan wannan sura an saukar da ita a Makka ne, Makkiya ce a wajen malaman tafsiri, malaman ulumul Qur'an sun ambace ta a cikin surorin da aka saukar a Makka, kuma tana cikin a jerin gwanan tartibin surori, an saukar da ita bayan Suratu Shu'ara kafin Suratul Qasas. Wannan surar ta zo ta buɗe da abin da zai bayyana ijazin Alƙur'ani, gagara koyon Alƙur'ani, cewa Alƙur'ani ya fi ƙarfin a zo da kamarsa, da girmama sha'anin Alƙur'ani da kuma matsayinsa dangane da muminai, yadda yake zamanto musu shine tafarkin shari'a da kuma albishir, da kuma wato yin takara da cewar duk wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya kirkiro shi, to shi ma ya kirkiro shi ta hanyar kawo irin abubuwa da ke cikin Alkur'ani na labarurrukan annabawa da kuma bayanin ayoyin Allah na asrar, wato ɓoyayyun abubuwa na halittar sama da ƙasa wanda surar ta ƙunsa. Kuma a ciki akwai ishara ga wato ga mulki da Allah ya bama Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, da kuma irin a cikin ƙabilun Larabawa wadda su ma aka ba su mulki da ci gaba, su ne Samudawa, su ma kissarsu ta zo, wanda wannan ya ƙunshi nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam al'ummarsa su ma sun zo su tabbatar da mulki ne, domin kamar waɗannan da Allah ya ba su mulki, al'ummomin nan da Allah ya ba su mulki, to shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai ba shi shari'a wadda za ta tabbatar da mulki ga al'ummarsa.
Da kuma nuna matsayin Alƙur'ani dangane da littattafan da suka gabata, da nuna cewa Alƙur'ani shine mai musu shaida, shine mai tabbatar da abin da ke cikinsu na daidai, da kuma gyara abin da aka canza nasu wanda yake ba daidai ba. Sannan da fuskantar mushrikai ta hanyar kafa musu hujja akan wato ɓacin addininsu, da kuma ruguza irin miyagun camface-camface da suke da shi, wanda bokaye suka je suka sanya musu shi, da masu da'awar sanin, da masu da'awar ilimin gaibu, masu wato ilimin bugun ƙasa da sauransu, da duk irin abubuwan da suka kawo na rikita kwakwalen mutane da canza tunaninsu, a tsarkake zukata daga wannan. Domin babu abin da Alƙur'ani wato ya yi irin wanda ya isa matuƙa wajen canza tarihin bani Adam gabaki ɗaya, irin gyara tunanin mutane da tsarkake su daga camface-camface, da ba su 'yanci daga wato isti'imari, mallakar tunani da maƙaryata mabiya shaiɗan suka yi, a ba ma mutum 'yancin ya zamanto tunaninsa a bisa wato gyararren, a bisa wato wankakkiyar ƙwaƙwalwa, a wanke kwakwalwarsa da hasken Alkur'ani, yanda zai zamanto yana da ingantacciyar fahimta da ta dace da asalin halittarsa. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke suna daga cikin abin da surar ta ƙunsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Tasin, waɗannan haruffa ne waɗanda suke kamar sauran haruffa da suke nuna gagara koyon Alkur'ani. Haruffa ne na Larabci wanda da su ne ake harhaɗa zance na Larabci. To gashi nan Allah ya ambace su. Idan wani yana da'awar cewar shi ma zai iya wannan, to ya tara haruffa kamar irin waɗannan ya kawo Alkur'ani irin nasa. To wanda shi yasa koyaushe aka kawo su ake nuna wato ɗaukakar Alkur'ani da kasancewarsa ya fi ƙarfin a zo da irinsa, ya fi ƙarfin a koyi, wato a yi koyi, ya fi ƙarfin a kwaikwaye shi, wato a zo da tamkarsa. Tilka ayatul Qur'ani wa kitabin mubin. Waɗancan ayoyi da ake gaya muku, da ake gaya maka ya kai wanda kake jin zancen Alkur'ani, ayatul Qur'an, ayoyin Alkur'ani ne, wa kitabin mubin, kuma littafi mabayyani. An ce musu tilka domin a yi ishara zuwa ga girman matsayinsu waɗancan ayoyin, wato da sai ka yi zurfin tunani ka ɗaga kai sannan za ka hango su, saboda abin da suka kunsa na magana wadda take ba irin magana 'yan ɗan adam ba, sun sanya su a matsayi wanda yake maɗaukaki da sai dai a yi nuni gare su daga nesa a ce waɗancan wato ayoyi. Kuma an fuskantar da maganar ya zuwa ga kai wanda kake jin Alkur'ani, aka ce tilka, kaf ɗin na khitab, na kai da ake zance da kai kake jin Alkur'ani. Allah ya buɗe da bayyana cewa ayoyin Alkur'ani, ayoyin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa, ayoyin Alkur'ani ne. An kira shi da sunansa na Alkur'an domin a nuna matsayinsa a wajen muminai, saboda wannan ya zo ya nuna cewar muminai da suka ba da gaskiya da Alkur'ani akan shiriya suke. To ba wani abu ne ya ba su shiriya ba illa wannan Alkur'ani, saboda shi Alkur'ani shine littafin da suke karantawa. Shi yasa aka fara ambatonsa da Alkur'an, wanda asalinsa ma'ana ai almaqru, abin karantawa da tilawa, abin karanta shi ana maimaita shi da tilawa, tunda a yi a sauke, a sake yi a sauke, ba za a taɓa ginsuwa ba. To shi a ayoyin na shi wannan Alkur'anin ne, wa kitabin mubin, da kuma wani littafi mai girma kuma mabayyani. Abin da yasa aka yi na kira kenan, ba a ce wal kitabil mubin ba, aka ce wa kitabin mubin, a littafi mabayyani. Mabayyani ne wato a bayyane yake, ayoyinsa ba sa ɓuya ga wani. Duk wanda ya karanta shi, duk wanda ya gan shi zai san cewa wannan Alkur'ani zance ne mai ban mamaki. Kamar yadda aljanu suka ce, "Inna sami'na qur'anan ajaba," mun ji wato wani qur'ani wanda yake mai ban mamaki. Kamar kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito ya ce, "Wala tanqadi ajaibuhu," abubuwan ban mamakin Alkur'ani ba sa karewa. To shi yasa aka wato aka girmama sha'aninsa, aka ce littafi wato a bayyane yake, sha'aninsa a bayyane yake, cewa wato Hujja ne ga hujja shi akan kansa, hujja ne akan kansa. Shine ma'anar bayyanarsa, wato hujja ne akan kansa. In kana neman abin da zai tabbatar maka da gaskiyar Alkur'ani, shi Alkur'anin kansa. Gaskiyar sauran littattafai, Alkur'ani shine yake gaskata su, amma shi Alkur'ani abin da zai tabbatar da gaskiyarsa shine Alkur'anin kansa da kansa. Shi yasa waɗansu malamai suka rubuta littafi Hadithul Qur'ani an Nafsi. Alkur'ani yana zancen kansa da kansa. Alkur'ani yana zancen kansa da kansa. Akwai wani fada na wani ɗan Australia, mutumin Australia, Catholic ne, Catholic priest ne, wanda ya rubuta shi ma ya rubuta littafi akan wannan. Na littafin na manta sunansa da Turanci, ko The Quran Speaks of Itself. Ma'anarsa dai shi ma dai Hadithul Qur'an an Nafsihi. Ina da littafin, yana cikin, idan kuka yi googling watakila za ku ga abin nan ɗinsa. Kai mana googling yanzu mu gani. Yanzu za ka yi, yanzu na Marwan ne, Marwan ka nemo mana shi. Yana nan cikin iPad. Littafi ne wanda yake Kirista ne ya rubuta, amma yana ya ɗauko ya yi dirasar ayoyin da Alkur'ani yake magana akan kansa, wanda shi wannan ya isa ya sanya shi cewar baya buƙatar wani abu daga wajensa ya zo ya shaida a kansa, shi akan kansa shaida ne a kansa. To shine ma'ana kitabun mubin, littafi wanda yake bayyananne. To ya mutu. Kuma bayyananne ɗin nan yana zuwa da ma'anar mabayyani, wato mai bayyana komai daki-daki. Shi mai bayyana, bayyana yake akan kansa, kuma mai bayyana komai ne daki-daki. Da Allah ku bani mana, ya ne kake riƙe shi? Ya shi ne The Quran Speaks for Itself. A'a, ba shi bane. Na'am, almuhim, a wata ran insha Allah zan gaya muku shi, nan cikin iPad dina. A cikin Suratul Hijr, Annabi sallallahu alaihi, Allah madaukakin sarki cewa yi tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Wannan ayoyin littafi ne da Qur'ani bayyananne. Yace alkitabi wa qur'anin mubin, nan kuma yace alqur'ani wa kitabin mubin. Da yake a can Suratul Hijr ana maganar wato mushrikai ne da yanda abin da zai same su na da na sani akan rashin yadda da Alkur'ani. Saboda haka sai aka yi magana da Alkur'ani a matsayin littafi, sannan aka biyar da shi da batun wanda ake karantawa. Amma nan da yake ana maganar irin arzikin muminai da suka samu albarkacin Alkur'ani, wanda kuma arzikin nan nasu albarkacin Alkur'ani saboda karatunsu ne da Alkur'ani, sai aka fara da cewa tilka ayatul Qur'ani. Aka fara kaddamar da Alkur'anin kafin a faɗi littafi wanda yake mabayyani. Hudan wa bushra lil mu'minin, shiriya da kuma albishir ga muminai. Wato shiriya ne a gare su cewa duk abin da ka gani na muminai na kyakkyawan ɗabi'a, to albarkacin Alkur'ani ne, don shine ya shiryar da su ya zuwa ga wannan, shine ya shiryar da su daga bautar abubuwan da ba sa, wato abubuwa waɗanda suke matattu, ba sa ji, ba sa gani, ba sa magana, ya zuwa ga bautar Ubangijin talikai mahalicci. Shine ya canza su daga ƙazantar jahiliya da aure da alaƙa barkatai da mataye da shaye-shaye da cin alhanzir da cin mushe da miyagun ɗabi'u da sata da fyaɗe da ƙwace da kai hari ga mutane waɗanda suke amintattu. Duk wata mummunan hali duk suka bari, suka zamanto mutane tsarkaka waɗanda suke ba taɓa ganin masu tsarki kamar su ba, wanda da suke cikin jahiliya amma suka canza cikin lokaci kankani. To duk albarkacin shiriyar Alƙur'ani ne. Shi yasa sai don a girmama sha'aninsa aka ce shiriya ne da kuma albishir ne ga mumini, albishir ne ga mumini, albishir ne a gare su, saboda yana faranta musu rai. Idan suka karanta shi sai su ji wani sabon ƙarfin zuci da zai sanya su su rinka hanko, su rinka ƙoƙari da ƙauna wajen samun kyauta daga Allah. Alladhina yuqimuna as-sala. To bayan an faɗa Alqur'ani da matsayinsa dangane da muminai, sai su kuma muminai din sai aka zo Don a bayyana halinsu, aka faɗi cewa su ne waɗanda suke tsayar da sallah kuma suke ba da zakka. Wa hum bil akhirati hum yuqinun, kuma su masu yaƙini ne da ranar lahira. Suna tsaye da sallah, wato wannan ita ce sifarsu, wadda tsaye da sallah alama ce ta riko da addini da kankan da kai da rashin nuna isa da kuma nuna ibada, da kan cewa mutum yana da wani sirri tsakaninsa da mahaliccinsa, wanda shi ne ya sanya shi yake rusunawa gare shi a cikin bauta, wanda wannan bautar ita ce mabuɗin sanya shi ya zamanto mai tsarki, wanda ba yake hannuwa daga alfasha da munkari. Kuma suke ba da zakka. Zakkar da ake nufi a nan, ma'ana dukiyarsu da suke bayarwa don su samu tsarki, su samu tsarkin zuci daga cutar rowa, kuma su samu tsarkake dukiyar daga abubuwan da yake kawo mata na rashin fitar da zakka, rashin fitar da haƙƙi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin Suratul Layl, alladhi yu'ti malahu yatazakka, wanda yake ba da dukiyarsa don ya samu tsarkaka. Ba zakkar da aka sani ba ce wadda aka farlanta ta mai nisabi da kuma gwargwado da ake bayarwa, domin ita wannan sai a Madina aka shar'anta ta. Ita wannan zakkar da ake nufi, ana nufin wato dukiya da ake bayar da ita domin taimaka ma miskinai da mabukata, wanda a farkon musulunci dole ce aka sanya ta. Shi yasa ma aka zargi mushrikai, aka sifanta su da cewa Allah ya ce wa wailun lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun, wanda ba su ne waɗanda ba sa ba da zakka, ba sa ba da zakka. Kuma aka ce ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Aka ce ba mu kasance muna ciyar da, ba su kasance suna ciyar da miskinai ba. To wannan zakkar da ake nufin muminai suna bayarwa, tunda wannan surar ta Maka ce, ba zakkar da aka zo aka farlanta ta daga baya ba ne, zakkar farkon sadakar da aka farlanta ce a farkon musulunci. Sannan kuma aka yi atsafi a cikin sifarsu da kan cewa kuma su ne waɗanda suke da ranar lahira, su ne masu ainihin imani da ranar lahira, ba wasunsu ba. Shine fa'idar maimaita hum ɗin da aka ce wa hum fil akhirati hum yuqinun, hum yuqinun. Wannan damirul fasl din yana nuna ai waɗansu su ba haka suke ba. Wato abin da ya keɓantar da muminai shine imaninsu da lahira, domin imani da lahira wato shine mabuɗin sanya mutum ya zamanto wato ya ɗauki tafarkin ayyuka nagari, domin babu abin da zai sa mutum ya zamanto yana aiki saboda Allah, yana yin aiki ko babu wanda yake ganinsa, in ba imani da ranar lahira ba. Idan mutum ya san cewa abin nan da yake yi ranar lahira zai samu sakamako, in bai yi ba ranar lahira zai yi asara, to wannan an samu mutum wanda baka buƙatar ɗan hizba ko ɗan sanda ko ɗan karota ya tsaya a kansa. Zai bi dokar Allah ko babu wanda yake ganinsa, ko a ina yake. Yanzu mutum a cikin ɗaki shi shi kaɗai, shi shi kaɗai, ba zai ƙulla kansa ba ana azumi, ya je ya take abincinsa, sannan ya ɗebo toka ya sa a bakin nasa, sannan ya kakkaɓe, in ya fito a rinka ganin kamar bai karya azumi bayan ya karya azumi. Ba zai yi haka ba, ba zai yi haka ba. Idan ya je kai niƙa, ya ji gari makakinsa yana damunsa a cikin makogaransa, ko da yake yanzu ba a kai niƙa. Ana kaiwa ko? To, almuhim, mutum in ya ji wannan makakin na gari a makogaransa, ya rinka waya kenan yana tambayar malamai: "Malam, na je rumfar niƙa, na ji gari a cikin makogarona, yaya azumi na, yana nan?" To wannan domin me? Saboda ya yadda da lahira, ya yadda cewa wannan azumin zai samu sakamakonsa a lahira. To shi ne shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya maimaita wannan sifa ta imani da ranar lahira, wanda ita ce mabuɗin fitar da alkhairan, ita ce wato maɓuɓɓugar tayar da aikata dukkan alkhairi. Abinda zai sa mutane su aikata alkhairai ko ana kansu ko ba a kansu shine imani da ranar lahira. Wanda ba su yarda da ranar lahira ba za su yi dan a yabe su a duniya. Za ka ga waɗanda ba musulmi ba su batar da dukiyoyi, su kafa foundation, su rinka batar da dukiya Akan malaria, akan mutane a ba su aikin yi, akan taimako, ga sunan 'yan NGO suna ta yi da kuɗaɗe daga ƙasashen waje wanda su ba su yi imani ba. Amma me suke nema? Abinda suke nema kawai kyakkyawan ambato a nan duniya da kuma a rage musu haraji don su je su nuna cewa sun yi CSR, ko in suka yi CSR sai a rage musu haraji. Amfanin kenan duk a duniya. Amma waɗanda suke yi don lahira, to su bayan nasu ya fi yawa, kuma nasu ya fi cewar ba a rataya shi da wata manufa ba. Yawa yawan NGO da za ka ga suna wannan al'amari, idan ana so a kawo tashin hankali, ta hanyar su ake bi, ta hanyar su ake bi. Da haka aka yi, haka aka yi a Sudan, haka aka yi ma Mursi a Misra, duk irin waɗannan. Shi yasa za ka ga suna ta shigowa su ta samun mutane, su network, su network, saboda lokacin suna nan tafe. Wato ana ta kawowa, kuna tsammanin kuna karɓa ne babu ko kuna karɓa ne ba za ku biya haraji ba, akwai ranar biyan haraji. Amma wanda suke saboda Allah, su ladan su ba a nan yake ba, a lahira yake. To saboda haka wannan shine fa'idar imani da ranar lahira. Kuma shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yayin da yake nuna cewar kafiri da yake son fajirci, wato shi yasa yake yana inkarin, yana so ba zai sake yayi fajircinsa ba sai yayi inkarin ranar lahira. Yas'alu ayyana yawmul qiyama, fa idza la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama, ayahsabu al insanu an lan najma'a idama, bala qadirina ala an nusawwiya banana, bal yuridu al insanu liyafjura amama, yas'alu ayyana yawmul qiyama. Mutum yana so yayi fajirci ne akan abin da ke gabansa, ya ƙaryata da ranar lahira, don haka yake so ya fajirci. Yana tambayar yaushe ne ranar alkiyama, domin abin da zai sanya mutum ya fajirci ya san cewa duk abin da ya ba za a yi masa hisabi ba. Idan mutum ya san ba za a yi masa hisabi ba, in yana da ƙarfi, in yana da dukiya, sai abin da ya ga dama. Ya san ba za a yi masa hisabi ba. In yana da dukiya zai sai doka, ba zai shiga kurkuku ba. In bai shiga kurkuku ba, yana ganin ya riga ya tsira. Amma in yana da imani da ranar lahira, wannan zai hana shi wato ya fajirci. To bayan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana a sha'anin muminai da girmama sha'aninsu, to sai kuma a tambaya, kamar tambaya za ta zo cikin zuciyar wanda yake sauraron Alƙur'ani: to menene kuma halin waɗanda ba su yadda da shi ba fa? Idan shi shirya ne kuma albishir ne ga muminai, to wanda ba su yadda da shi ba fa, sun ƙi su ce ya shirye su ɗin, sun ƙi su karɓi albishir ɗin da ya zo, su kuma menene halinsu, me zai same su? To domin Alƙur'ani akwai amsa ta dukkan tambayar da za ta ɗarsu a cikin zuciyar mutane, domin shi ne yasa ya zamanto littafin shari'a. Sai Allah ya bada labarin sha'aninsu. Allah ya ce: "Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun." Haƙiƙa waɗanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira, mun ƙawata musu ayyukansu, saboda haka suna cikin ɗimuwa. Wato waɗanda ba sa, su waɗanda ba su yarda da Alƙur'ani ba, su ne ake musu suna da waɗanda ba sa imani da ranar lahira, ba su gaskata akwai wata rayuwa ba bayan wannan rayuwar ta duniya. To Allah ya ce mun ƙawata musu ayyukansu, wato abin da suke yi a nan duniya Allah ya zayyana musu shi. Menene zayyanawar? Wato Allah ya rakaba musu shahawat, kuma ya sanya wa'ancan shahawaice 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 sun fi rinjaye a kansu bisa hankali da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Tunda Allah Maɗaukakin sarki kowane rai ya ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ya kimsa ma kowane rai wato fajircin rai ɗin da kuma tsoron Allahnta. Tsoron Allah wanda ta hankali da kuma yanda za a haskaka hankalin da saƙon annabawa zai sa ya rinjaye akan fajircin. To wanda kuwa Allah ya ƙyale shi da shahawat ɗinsa, to shine wanda Allah ya zayyana masa kyawawan ayyuka, ma'ana ya ƙyale shi da shaiɗan da kuma fajircin na shahawaice-shahawaice da ke cikin zuciyarsa, ya zamanto mummunan aikin da yake yi ya rinka ganin sa kyakkyawa, ya rinka ganin wannan mummunan aikin da yake yi kyakkyawa ne, kuma ya kawo dukkan hujjoji da za su gamsar da tunaninsa akan cewa wannan mummunan aikin da yake yi kyakkyawa ne. Akwai wanda zai ga kan, akwai yanzu mutane da suke ganin Fir'auna wato mutumin kirki ne, abin ai alfahari da shi ne, kuma har suna sanya ma tituna da dandali da sunan Fir'auna, Ramesses na biyu. A yanzu akwai square a Misra Da sunan Ramesses na biyu. Fir'auna ya zamanto abin alfahari. To in ba wanda Allah ya zayyana masa mummunan aikinsa ba, waye zai yabi Fir'auna? To haka Allah ya yi da waɗanda ba sa imani da ranar lahira. Fahum ya'mahun, dan haka suna cikin ɗimuwa. A ɗimuwa shine mutum ya rinka tafiya bai san inda, babu shiriya, bai san inda ya nufa ba, bai san inda ya nufa ba. To duk wanda bai imani da lahira ba haka yake, yana cikin ɗimuwa domin bai san me ya kawo shi duniyan nan ba. Yana cikin ɗimuwa bai san abin da zai samu bayan mutuwa. Yana cikin ɗimuwa bai san ma yaya aka yi aka same shi ba, ya aka yi har ya zamanto wani abin ambato. To wannan ɗimuwa da yake ciki saboda rashin yadda da ranar lahira ne. Duk wanda kuma bai yadda da lahira ba yana cikin wannan ɗimuwar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ula'ika alladhina lahum su'ul azab. To waɗannan su ne waɗanda mummunan azaba take tabbata a gare su. Wa hum fil akhirati humul akhsarun. Kuma su a lahira su ne suka fi kowa taɓewa, su ne suka fi kowa hasara, domin a su ne wanda za ta zo musu baraɓe ba sa tsammani. Kamar Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a kadhalika kanu yufakun. Wa qala alladhina utul ilma wal imana laqad labithtum ila yawmil ba'th fa hadha yawmul ba'th. Laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th fa hadha yawmul ba'th. Wato ranar ran da tashin alkiyama za ta yi, marasa masu yi ma Allah laifi za su ce ma labithu ghayra sa'a, ai ba su zauna ba face sa'a ɗaya duk tsawon shekarun nan, sai su ji kamar baccin awa ɗaya suka yi. Na taɓa ba ku labarin da aka gaya mana na wani bawan Allah da ya bacci ko da Alhaji Bashir Tofa shi ya gaya mana labarin, wanda sun san shi, mutum ne a fajiri ne, dukkan irin barna yana yi. Sai wata ran da rana wajen ƙarfe 3 ya kwanta bacci, minti 15 ya yi baccin nan. Amma a baccin nan sai ya mafarki an yi tashin alkiyama, an yi masa hisabi, an zartar da hukunci a kansa cewa a yi masa azabar shekara 100 a cikin wuta. Kuma a cikin minti 15 ɗin nan ya ga sai da ya yi wannan shekara 100 ɗin a cikin wuta. Tsawon wannan lokaci minti sai da ya yi wannan shekara 100n ana yi gana masa azaba. Sannan ya farka. Da ya farka hankalinsa ya zautu, ya an rasa shi, kwakwalwarsa ta buga. Sai da ya wata 6 sannan hankalinsa ya dawo jikinsa, wanda wannan ya zama dalilin shiryarsa. Wanda suke science fiction, suke karatun science fiction, suna ganin ai space travel, tafiya a cikin sararin samaniya, cewa idan aka canza saurin tafiya na jiki, wato za ka iya yin shekaru masu yawa a cikin lokaci ɗan ƙanƙani dangane da lissafin duniya. To tsawon wannan lissafin na duniya da a tsawon zaman da mutum ya yi a cikin kabari, tsawon shekarun, ranar alkiyama an suka tashi sai su ji kamar awa ɗaya suka yi. Wannan mafarkin da wannan bawan Allah ya yi aya ce akan wannan. Saboda sha'anin ruhi, duniyar ruhi daban take da duniyar jikinmu na. Rayuwar lahira daban take da rayuwar yanzu, kuma daga zarar ka mutu lahirar ka ta zo, ka shiga lahira. To ranar alkiyama mujrimai za su ce ma labithu ghaira sa'a, ba su zauna ba sai sa'a ɗaya. To muminai kuwa, alladhina utul ilma wal iman, wanda aka ba su ilimi sun san alqur'ani kuma an ba su imani, sai su ce laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th. Ai kun zauna a cikin wato hukuncin Allah da ke cikin littafinsa zuwa ga ranar kiyama. Fa hadha yawmul ba'th. To wannan ce ranar tashin alkiyama. Walakinnakum kuntum la ta'lamun, sai dai ku ba kasance kuna sani ba. Babu wanda suka fi asara irin wanda ranar alkiyama za ta zo musu. Mecece wannan kuma? Saboda ba su santa ba, ba su santa ba, ba su yadda da ita ba, saboda haka sun fi kowa asara. Shi yasa kamar Abul Ala al-Ma'arri yake faɗan baitoci na cewar wanda yake inkarin lahira Da wanda yake imani da lahira, wane ne ya fi asara? Ya ce za'amal munajjimu wat tabibu kilahuma la tuhsharu al-ajsadu qultu ilaykuma in sahha qawlukuma falastu bi khasiri aw sahha qawli fal khasaru alaykuma. Mai ilimin taurari da mai ilimin ɗabi'a. Mai ilimin taurari shine wanda ya ce taurari ne kawai suke jujjuya wannan halitta. In tauraron ka ya faɗo kaza, abu kaza zai faru. In tauraro ya faɗa kaza, abu kaza zai faru. Ba wanda yake control, su ne suke independent. Wa tabibu, masu kuma ɗabi'a, masu ilimin ɗabi'a, nature, nature ce kawai, wannan abin nature ce kawai ta kawo. La tuhsharul ajsad, ba za a tayar da mutane ranar alkiyama ba. Qultu ilaykuma, nace to ga magana tsakanina da ku. In sahha qaulukuma, idan maganar ku gaskiya ce cewa ba za a tashi kowa ba, to falastu bi khasiri, in na mutu zan ga ba a tashe ni ba. Kun ce ba za a tashi kowa ba ko? Shikenan, duk mu mutu, ba wanda za a yi, ba wanda zai, ban yi asara ba. Addini da na yi ya sa na zama mutumin kirki, ya sa ni ina da buƙata zan yi addu'a na ga an biya min buƙata, ya sa ni bana sata, ya sa ni bana cuta, ya sa ni ban je ina kwaso AIDS da sauransu ba. Saboda haka ban yi asara ba. Aw sahha qawli, ko kuma magana ta ta zamanto ita ce gaskiya, fal khasaru alaikuma, to ku ne kuma masu asara. Domin in aka tashi, in aka mutu, ya zamanto maganar ku da kuke faɗa ba ita bace, maganar annabawa ta tabbata ita ce, to wane ne ku kuka fa asara? To shine Allah ya ce wa hum fil akhirati humul akhsarun, su suka fi kowa asara don sun karyata annabawa. To ballantana kuma annabawan sun zo da abin da zai tabbatar da gaskiyarsu, sun faɗa an gani, sun faɗa an gani, sun faɗa an gani. To bayan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan, ya faɗi halin waɗanda za su zo, ya faɗi halin muminai da irin abin da Alƙur'ani ya zamanto musu na shari'a da kuma albishir, kuma ya faɗi halin kafirai wanda ba sa imani da ranar lahira da kasancewarsu su suka fi kowa taɓewa. To sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya koma dai akan bayani akan Alƙur'ani da ya ce tilka ayatul Qur'ani, sai ya ce wa innaka
إنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم، إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم. وألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا، كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
Allah ta'ala ya ce wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Haƙiƙa kai annabi sallallahu alaihi wasallam kana wato ana kana karɓan alƙur'ani daga wajen hakimin, wato mai ƙarfin hikima, alim, mai cikakken sani. Wato ana saukar da alƙur'ani a gare ka, an amfani da attalaqi, wato kana karɓansa da wahalar da kake sha wajen karɓarsa daga wajen Ubangiji mai sifar hikima da sifar ilimi.
Wannan ishara ne da cewar wato Alƙur'ani da yake zuwa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani abu wanda yake na gaskiya dangane da shi illa cewa wahayi ne da yake zuwa masa daga wajen Allah mai hikima masani. Domin duk wani abu wanda zaka kawo na sifanta shi da haka ba zai gaskatu a gare shi ba. Ba waƙa ba ne, ba shaidanu ne suke saukar da shi ba, ba bokanci ba ne, ba masu tsafi ne suke yin sa ba. Babu wani abu wanda yake zai faɗi abin da yake na gaskiyarsa illa cewa daga wajen Ubangiji mai sifar hikima da sifar ilimi. Sanya wannan wato sifanta Allah da cewa min ladun hakimin, ai alqawiyil hikma, mai ƙarfin hikima, al'alim alwasi'il ilm, wato mai yalwal ilimi, kuma aka kawo shi da nakira domin a nuna girma, wato da wani babban mai hikima ne kuma wani babban masani shine wanda yake saukan maka da Alkur'ani. Wato mai hikima ne, ina za ka sami irin mai wannan hikima? Masani ne, ina za ka sami irin mai wannan sani? To kuma abin da ke wajen sifan, wajen faɗan wannan sifar, akwai abin da ke cikin Alkur'ani dalili ne akan hikima da ilimin wanda ya yi wahayinsa, dalili ne akan hikima da ilimin wanda ya saukar da shi. Duk wani abu nasa ba za ka taɓa cewa in za ka ɗauki gwaninta ta iya zuba zance, idan ka samu wanda ya san balaga, idan za ka ga Alkur'ani ya faɗa abu, wanda ya san balaga har tanɗa baki za ka ga yana yi, wato kamar wata zuma ce yake tanɗewa, saboda ya ji magana wadda take mai daɗin da ba za ka taɓa samun abin da zai canza ta ba a haka. Kowace kalma ta ta dace da inda aka ajiye. Sannan idan ka duba wajen hukunce-hukuncen da yake kawowa, za ka ga hikima, cikakkiyar hikima, babu wasa, babu rashin adalci, babu wauta a cikinsa. Kai hatta in ka duba ka ga yadda aka kawo ƙissar Annabi Yusuf da matar Aziz da ta bijirar da kanta, ka duba ka gani, ƙissa ce wadda take za a ce abin da yake nuna sha'awar mace ga namiji, amma ka duba da tsarkin yadda aka kawo ta. In za ka kamanta da irin ƙissoshi da ake dangantawa ga Allah, wanda yake Allah ya barranta da gare su a cikin Bible, na sifanta al'aura, cewa mata suna neman maza masu al'aura kamar ta jaki, kamar ta doki, irin waɗannan maganganu wanda maganar Allah za a tsarkake ta daga wannan, babu a cikin Alkur'ani. Shi ma abin da ke cikin Bible ɗin ba mu ce zancen Allah ba ne wanda suka rubuta, tunda Allah ya ba mu labarin cewa yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna karkatar da zance daga barin bigiransa, su kawo abin da yake su ce hadha min indillahi, suna cewa huwa min indillahi wa ma huwa min indillah, daga wajen Allah ne bayan ba daga wajen Allah ba. To amma ka ga yanda Alkur'ani ke. Sannan in ka duba ilimi, irin abin da ya kunsa na ilimi, zaka san cewar Alkur'ani hakika wato an saukar da shi daga wanda yake mai isa matuƙa wajen sani. Ilimin abin da ke cikin sararin samaniya, da ilimin abin da ke cikin asirin ƙasa, da ilimin abin da ke halittar ɗan adam, da kuma zuciyarsa, da tunaninsa, da tarihinsa, da yanzu ɗinsa inda yake ciki, duk waɗannan shaida ne akan cewa hakika Alƙur'ani ya zo daga Ubangiji gwani mai tsananin gwaninta, mai isa matuƙa wajen gwaninta, masani wanda yake babu masani tamkarsa. To haka nan a athar ɗin hikima da ilimin Alƙur'ani suke bayyana. Allah ya ce, "Idh qala Musa li ahlihi," ka ambata yayin da Musa ya ce ma iyalinsa. Iyalinsa su ne wato matarsa wanda ya aura a Madiyan, wadda ta kasance tare da shi, ya yi aiki na shekara 10 a matsayin wato sadakinsa na auren ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan bawan Allah, wanda aka suka cewa abuna shaikhun kabir. Waɗansu suna cewa Annabi Shu'aib ne, wallahu a'lam. Yayin da Musa ya ce ma iyalinsa, "Inni anastu nara," ni wato naji, wato na hango wuta. Al'inas ma'anarsa wato wani abu wanda yake a ɓoye ya zamanto Ka samu saninsa ko ka ji shi a jikinka, domin ita wannan wutar da Annabi Musa ya gani shine kadai ya gani, iyalansa ba su gani ba, saboda wuta ce ba irin sauran wuta ba, ba wuta ce da ake kunna ta daga nan duniya ba, haske ne na wuta da ya gani. Sa'atikum minha bi khabar, zan zo muku da labari, wato labarin hanya, ina hanyar mu take, shin watakila masauki ne za mu samu don mu je mu samu wanda zai ba mu masauki mu saukar bakunci a wajensa. Shine labarin da ya ce musu zan zo muku da shi. A cikin Suratul Qasas ya ce la'alli atikum minha, ina ƙauna in zo muku. Nan kuma ya ce zan zo muku, wato ƙaunar tasa ta isa matuƙa da har ya ce ma zan zo da shi. To amma Allah yana ba da labarin abin da ke cikin zuciyarsa farko na taraji, yana ƙauna, saboda kuma ƙarfin wannan ƙaunar tasa sai kuma har ya ce ma iyalin nasa zan kawo muku, domin Allah ya yi ishara ga abin da ya faɗa yayin da yaƙininsa ya yi ƙarfi a kan ƙaunar da yake yi. Au atikum bi shihabin qabas, ko kuma in zo muku da garwashi wanda ake tsosanar wuta daga gare shi, la'allakum tasqanun, don ku samu abin da za ku ji wato a ɗumi da shi, don ku samu abin da za ku ji ɗumi da shi, saboda wajen lokacin mai tsananin sanyi ne. Saboda haka ya ga ya hango haske sai yake ganin za a samu wuta wanda za su ji ɗumi. To kuma kun san yadda sahara take, sahara akwai tsananin sanyi, kuma musamman wajen arewa cikin sahara Sina, wannan sahara ɗin ta Sina wadda take tsakanin Misra da Jordan, wuri ne wanda yake sanyin nasa mai isa matuƙa, mai irin mai shiga ƙashi. To sai mu tsaya nan, lokacin mu ya ƙare ko? To sai mu tashi falamma ja'aha nudiya an burika man fin nari wa man hawlaha. Allah madaukakin sarki ka haska zukatanmu da hasken Alkur'ani. Amin. Na'am. Kai kara'i. Amin. To, a yau juma'a mu ta ƙarshe ta wannan wata na Ramadan, kuma wannan sa'a ce sa'a mai albarka, sa'a da Allah maɗaukakin sarki yake karɓan addu'a ta bayinsa a yayin da suka kasance a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, kuma ga mu a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, ga mala'iku suna rufe majalisi da ake karanta littafin Allah, ga sakina na sauka, ga rahama na sauka. Muna tawassuli da waɗannan abubuwa ga baki ɗaya kan abubuwan da za mu roƙa ga Allah, Allah ka amsa mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, akwai waɗanda mahaifansu ba su da lafiya daga cikinmu, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya, Allah ka inganta musu lafiya, Allah ka ba su waraka, Allah ka kubutar da su daga miyagun cututtuka. Allahumma a'idhum min sayyi'il asqam, Allahumma a'idhna wa iyyahum min sayyi'il asqam. Akwai wanda kuma ƴan uwansu ne ba su da lafiya, su ma muna roƙonka ya Allah ka ba su lafiya. Allah, duk waɗanda suka yi mana wasiya da ma waɗanda ba su yi mana wasiya ba, da waɗanda suke da larura daga cikinmu da waɗanda na waɗansu nasu suke da larura, Allah ka yaye musu. Wanda kuma Allah ka ba su haihuwa, Allah ka sa musu albarka a cikin abin da ka ba su. Wanda suke cikin tsanani, Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin bashi, Allah ka biya musu. Wanda suke cikin wahala, Allah ka yaye musu. Allah, wannan hali na wahala da ake ciki a ƙasar mu, Allah ka yaye mana. Allah, halin rashin aminci da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah, waɗanda suke ta'addanci a wannan ƙasa ta mu, Allah ka maganta mana su. Allah ka fi ƙarfin su. Allah ka sallada rundunoninka a kansu. Allah, wanda suke neman tada zaune tsaye a wannan ƙasa ta mu, Allah ka yi mana maganin su. Allah, duk wanda yake neman wannan ƙasa ta mu da sharri da mumuna, Allah, muna roƙonka ka shagaltar da shi da kansa. Allah, ka sanya masa abin da zai ɗauke hankalinsa daga komai in ba masifar da ta faɗa masa ba. Allah, ka haɗa shi da abin da ya dace da shi na sharri. Allah, irin sharrin da ya kunsa da irin tsari da yake yi na kawo sharri, Allah ka sa a kansa yake yi ma. Allah, ka mayar da sharrin ya zuwa gare shi, ka sanya tsarin nasa ya zamanto akan ruguza kansa ne, ya rabbal alamin. Kai ne mai iko bisa komai, ya arham, ya rabbal alamin. Allah, 'yan kasuwanmu waɗanda suke kasuwanci, Allah ka buɗa musu. Manomanmu kuma Allah ka sa ba su, Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka albarkance mu a cikin nomanmu. Allah ka albarkance mu a cikin kiwonmu. Allah ka albarkance mu a cikin kasuwancinmu. Allah ka albarkance mu a cikin sana'armu. Allah, yara 'yan uwa masu neman ayyuka, Allah ka ba su. Allah, waɗanda suka yi ta yawo suna neman aiki, Allah ka ba su sana'a. Allah ka ba su wadata daga gare ka. Masu neman aure maza da mata, Allah ka fuwace musu. Allah ka haɗa su da na kirki. Allah ka yassare musu samun abokan aure, ya arhamar rahimin. Ya Allah, Allah ka sanya albarka a cikin kasuwancinmu. Wanda suka yi tafiya domin fatauci, Allah ka ba su nasara. Allah ka buɗe musu kofofin falalarka. Waɗanda kuma aka yi garkuwa da su, muna roƙonka ya Allah ka kwato su. Allah ka kare su da kariyarka. Allah ka kasance tare da su. Allah ka zamanto gatansu. Allah ka sanya razani da tsoro a cikin zukatan waɗanda suka yi garkuwa da su. Allah ka sallada rundunoninka a kansu. Ya Allah, ka karɓi wannan ibada tamu. Allah ka sanya mu cikin ‘yantattu. Allah ka sanya mu cikin marabauta a wannan wata. Allah ka sanya mu cikin wanda Ramadan ya zo ya wuce kuma suka yi abin da Allah za ka gafarta musu. Allah ka karɓi ibadanmu. Allah ka sa azumi ya cece mu. Allah ka sa Alkur'ani ya cece mu. Allah ka karɓi azuminmu da sallar darenmu, ya rabbal alamin. Allah ka sanya mu cikin waɗanda suka yi muwafaka da daren Lailatul Qadr. Allah ka sanya mu cikin waɗanda suka yi muwafaka da daren Lailatul Qadr. Ka sanya mu cikin waɗanda kake karɓar su daga cikin bayinka. Allah ka sanya mu cikin taɓaɓɓu. Allah ka rubuta mana arziki wanda ba za mu taɓe ba har abada. Allah, duk abin da ka yaɗa, duk abin da ka raba na alheri a cikin wannan wata, na alheri da lafiya da yalwa arziki, Allah ka ba mu cikakken rabo. Allah, irin baiwa da falala da kake yi ma bayinka keɓantattu, Allah kai mana. Allah, dukkan wata baiwa da alfarma da falala da kai ma bayinka a cikin wannan wata, Allah ka sa mu cikin wanda suka samu cikakken rabo, ya arhamar rahimin. Allah, addu'o'inmu da muke yi da kuma wanda muke yi yanzu da waɗanda muke a cikin wannan wata da waɗanda muka riga muka yi, Allah ka amsa mana. Allah ka amsa mana. Allah kakka sanya mu cikin waɗanda suke taɓaɓɓu a cikin abin da suka roƙe ka. Masu neman taimako a cikin jarabawar da za su yi, Allah ka ba su nasara. Allah ka ba su nasara da najahi. Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Allah ka rayar da mu akan addinin nan namu, ya rabbal alamin. Allah ka ɗauki ranmu muna musulmi. Allah ka tsare mu da addininka. Allah ka rayar da mu a cikin addininka. Ka tashe mu a cikin jama'ar manzanka sallallahu alaihi wasallam. Ka shayar da mu daga cikin ƙoramarsa. Ka sa mu a cikin aljanna da cetonsa. Ka amintar da mu daga halaka a yayin da muke kan siraɗi da ceton manzanka sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعد علينا شهر رمضان أعواما عديدة. اللهم أعد علينا شهر رمضان أعواما عديدة. اللهم أعد علينا شهر رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة، ونحن في سلم وسلام وعافية. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.